Rayuwa in aka sace su, mu ma da kanmu da ba wai ma muna.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barka da warhaka. Idan wannan shine zuwan ka shafin mu na farko, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. A yau ne aka sace yar su Mansura Isa, yarinya karama yar shekara 3, wanda ta ce bata taba jin zafin satar yara ba sai a yau. Tana roƙon gwamnati ta daure ta karɓo yaran da aka sace na Najeriya. Ga kaɗan dai daga bakin Mansura Isa nan kaɗan ba da daɗewa ba.
But I pity a lot of parents and I always look at them with pity, okay, thinking about, okay, how are they feeling and praying for them. But what happened is my brother lost one of his child and we were all terrified, like we are all out of our minds. Gabaki ɗaya kwakwalwarmu baya aiki and muna ta kuka, muna damuwa, mun kasa ci, mun kasa bacci. Yanzu ma almost 2 a.m. Na kasa bacci, na kasa tunani mai kyau, kwakwalwata ta kasa bani daidai. Ina tunanin wani hali mama take ciki. So wannan abin ya sa ni sai nake tunanin iyayen da aka sace 'ya'yansu a makaranta, irin wata da watanni ba su ga 'ya'yan nan ba, su san halin da 'ya'yan nan suke ciki ba. Wani ma 'ya'yansa guda biyu, wani 'ya'ya uku. Irin na an ce abu in bai same ka ba, ba za ka iya sanin halin da mutane suke shiga ba. So ina son yi amfani da daman nan roki gwamnati da su taimaka wa iyayen nan, su taimaka musu, su dawo musu da 'ya'yansu, because it's so heartbreaking, like it's so heartbreaking, because na ga situation din da muka shiga, na ga situation din da families ina suka shiga akan yarinya 'yan karama 'yan shekara 3 da muke ta neman ta ba mu ganta ba. So ina tunanin halin da wasu iyayen suke ciki da suke tunanin halin da 'ya'yansu. Mu da ma muna tunanin ko ɓata ta yi, tana hannun mutumin arziki, ko wata mata ta ɗauke mana ita, za ta dawo mana da ita maybe zuwa gobe. So ina tunanin wanda 'ya'yansu suke hannun bandit, kuma at the back of their mind sun san cewa ba lalle ne 'ya'yan nan they are safe ba, kuma sun san suna ana tunanin ana raping ɗinsu, ana ɓata musu rayuwa in aka sace su. Mu ma da kanmu da ba wai ma muna da 100% assurance ba ne ba, duk tunanin da yake hawan kanmu yake samu gabaki ɗaya mun kasa ci, mun kasa sha. Ina son amfani da wannan dama in roki gwamnati da su taimaka su dawo da iyayen da 'ya'yansu. It's so terrifying, it's so terrifying, like a lot of iyaye, yanzu na gane halin da kuke ciki. Ya Allah, da Allah gwamnati, wallahi in abu bai same ka ba, ba za ka taɓa sanin cewa ga yadda uwa take ji ko yadda iyaye ko yan uwa suke ji ba. Yanzu na gane inda aka ce wai uwa ta faɗi ta mutu, ko a ce uba ya faɗi ya mutu, it's not easy. Da Allah gwamnati, ina roƙon ku, ku dawo da iyayen na 'ya'yansu. It's so scary, it's so scary thinking wani irin hali ɗanka yake ciki, waye sace shi, me yake ciki, ya ci, ya sha, an yanka shi ne da ranshi, a babu ranshi, nobody knows. Dan Allah gwamnati, na roƙe ku, ku dawo da iyayen da 'ya'yansu. It's not easy, wallahi. Ko maƙiyina ba zan iya roƙon mai abin da nake feeling a cikin zuciyata ba. Wato I look at my brother, I look at him with pity, I look at his wife, halin da suke ciki, sun kasa ci, sun kasa sha. Yanda yake nishi, yanda yake nishi, yana nishi, yana cewa da zai fita ta ce ya siya mata mangoro, shi kuma ya fita yana ta neman mangoro da kafin ya dawo gida, shi yasa ma yayi lattin dawowa gida. Halin da suke ciki, yadda na kalle su rayuwarsu, Abin yana damuna sosai. Gwamnati, na roƙe ku da girman Allah. Wallahi it's not easy. Ba zan roƙi Allah ya jarabce ku da irin wannan abun ba. Amma da Allah, in akwai halin da za ku yi ku dawo da iyayen da 'ya'yansu, na roƙe ku da girman Allah.
Shiga tsakanin nagari da mugu. Idan wannan shine zuwan ka shafin mu na farko, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.